Bismillahir Rahmanir Rahim. Jiya da kashi na 42. Daga shi sai singlet farakar haka ya ta bani abinci a baki ina ci. Sai na ji ina jin yunwa. Na ci sosai, na sha ice cream ɗin ba da yawa ba, sannan ya ɗauko mu magani na sha. Na gama na je na wanke bakina, na zo na jingina daga gadon, yana ci yana kallo na. Da ba haɗa ido sai ya sakar murmushi, ni kuma in turo bakina ina hararar sa kaɗan. Kin samu sauƙi kenan tunda har da hararata ko na gama miki wahala ko? Na masa kallon ƙasan ido, ban ce komai ba. Ni ke ma wannan kallon ko? Cikin shagwaɓa na ce, to ni me ne maka to? Ka ce ina hararar ka, yanzu kuma ka ce haka. Sai na cinye idan nan da bakin, sai in ga da wanda za a harare ni, balle a murguɗa min baki. Na juya masa baya kawai na kwanta na ƙyale sa. Ba dai ina jin bacci ba, sai na jikina ya min nauyi, ya min daɗi ba kamar ɗazun ba. Na lamo a gadon na takure jikina, ya gama ta sai fidda kayan ya dawo ya shiga. Ya wanka duk ido na biyu. Har sai da ya gama ya shirya kashe ƙwayaye ya zo ta gabana ya kwanta. Matso ne yana cewa, na san idon ki biyu, came here my love, mai bacci tare, ko da ɗumin jikinki na rage zafi da shi. Makale ka faɗa ne ya ce, please. Kaɗan na matsa, sai dai shi ya idasa janyo ni ya sa ni cikin ƙirjinsa mai daɗin kwanciya. Gashi sun ɗan kwanta dan ba sosai ba, kamar na sa hannuna da ta shafawa, amma bana iyawa. Shiru mukai, buga zukatan mu kawai kake ji, kuma ba wanda bacci ke cikin idanunsa. A hankali ya ɗago fuska ta, na lumshe idona yayin da ya haɗe fuskar tamu yana jan ajiyar zuciya. Ya fara goga min hannunsa cikin wani irin salo kafin daga bisani ya haɗe bakin mu. Kamar jira yake, ya fara aika min da zafin sumba mai tayar da hankali. Hakika hankalin ya tashi tun bana iya maida masa har jikina ya fara ansar sakonsa. Ban san na fara maida masa martani ba, jikin mu yana rawa kamar mazari. Kan ce me mun yi kace kace da garin saboda ramin juna. Kamar za mu cinye juna lokacin kafin in farga ba komai jikina. Magungunan da na sha su suka ƙara hauhawar da feelings ɗin da nake ji kamar zan mutu har da kukana. Shi ma kuma hawa yake sharewa kamar ya san ban da tsarki, sai bai nemi yayi din ba. Da ƙyar muka haƙura da junanmu, ya maƙale ni kamar zai tsaga jikinmu. Ba tukuru yake kala kala, ƙarshe ban san yaushe muka yi bacci ba. To washe na riga shi tashi saboda mun makara sallah asuba, sai dai na yi wankan tsarki don na tabbatar ya ɗauke tun jiya, sannan na yi sallata. Na gama na tashi, shi ma ya tashi. Duk kunya haɗa ido nake da shi, ban so ya gane na yi sallah ba, amma sai bai mun magana ba akai bai share. Abin da ya kwana jiya, abin da ya wakana jiya shi yake dawo mini. Bana sanin ina sake murmushi saboda ni kaina kunya kaina nake ji idan na tuna yadda na ta bashi haɗin kai har da wani sauti kamar na yara da nake. Gyaran gadon nake yi, na ji ya rungumo ni bayana yana cewa, murmushi me kike yi Jan? Alamun dai yau kin tashi cikin farin ciki ko? Murmushi bai bar fuskata ba, na ce masa, good morning. Juyo da ni gabansa yana ɗago haɓata ya ce, morning my love, how is your night yesterday? How is your night yesterday? Tura sannan ina ci gaba da aiki na nace, kaga aiki na nake, ka je ka huta, yanzu zan zo na haɗa maka breakfast. Yunwa na tashi da shi wallahi. Biyo ne yana maƙale ni jikinsa. Ayya, ni ma fa ina jin yunwa, kawai ina son komai zaki, I wish mu yi sa tare. Breakfast kuma mama na za ta kawo mana, na sani. Daga zuwan ki sai kawai ki hau girki. Da ɗan harare sa kaɗan na ce, ai dai ka je ka yi wanka ko? A'a, shi ma tare za mu daga rana irin ta ba raba gado ko faɗan yanke yanke muka, sannan wanka tare, sai dai idan ɗaya baya nan. Idan muna falo muna fira, tsakiyar ƙafafuna nan ne masaukin ki. No gaddama, no ƙorafi, idan na ce ayi to ayin kawai, are you understand? Ina turo bakin ya ɗaga mai kai, sake rungume ƙuguna yana cewa, mu ƙulla to in har kin yarda da gasken ne. Ya zan yi da shi? Dole na bashi hannu maka ƙulla, sannan ya taya ni na gama gyaran gadon tas. Yayi kyau, sannan na haɗo masa ruwan mopping duk da ba datti, na ce zan je na gyara ɗayan ɗakunan biyu. Nan na bar shi na je na gyara su, duk da ba a shiga ba, amma akwai ƴar ƙura tunda an kwana biyu da yin jeran kaya. Har falo da dining room na gyara, na goge, na saka turaren wuta a cikin burner. Na kuma kunna tsintsiyar ƙamshi tare da wata freshener mai ƙamshi, mai ƙamshin splash. Kankace mai gidan ya ɗauki wani irin ƙamshi. Masha Allahu. Mai ban sha'awa. Sanda na da ɗakin har ya fiddo mana kayan sawa, ya haɗa mana ruwan wanka a cikin bathroom. Daga cikin ɗakin kana jiyo ƙamshin turaren wankan da ya zuba a ciki. Ruwa ya zama ready, ni da ke kurin yake jira. Na riƙe fuskata ina daddara kafata na ce, don Allah ka ji, ka fara bari a fara daga gobe, wallahi ni dai kunya nake ji. Dariya yake yana biyo ni jikin wardrobe ɗin da na sake tsayawa ya ɗora min goshinsa akan nawa. Ƙasa ƙasa yake min magana. Da yau da gobe duk ɗaya ne, kar ki bari kunya ta cutar da ni. Annabi kanshi yayi wanka da Nana Aisha kuma ya kwaɗaita da duk wanda ya aure yin haka. Please ki bari na samu wannan ni'imar da ke. Ido a rufe yake kamar zan sulale ƙasa. Na kawai da kaina gefe ina na riƙe fuskata. Wallahi ba zan iya haɗa ido da kai ba. Babu kaya jikinka ba. Dariya kure yake na haɗe yana naɗe hannun rigar sai ce, ki rintsa idon ki to, amma ni kam tsaf zan kalli halali na. Allah ne fa ya bani wannan damar jan. Ki bari mu mori auren mu mana. Bayan ma na san kin yi tsarki, kin ga ko yanzu na.
Har rufe masa baki ne ina yin kamar zan kuka. Wayyo don Allah, ba lalle ma ya ɗauke duka ba, an jima kana iya ganin ya dawo. Cire min hannu yana cewa, auto in dai haka ne gara a yanzu kafin ya dawo an jima. Wayyo na bani, wallahi wasa nake, ba zai dawo ba. Me zai yi ba dariya ba, sai dai na ji ya saɓe ni kamar waya, kamar wata bal da yake bugawa. Ashe duk girman jikin nan naki baki da nauyi, dama kallon tsoro na musu kenan. Wallahi da na kurin ne rashin kunyarsa ta ishe ni wallahi. Shi ko bayyanawa yake babu ruwansa. Da kafa ya buɗe ƙofar bayin, sai dai na ji ni a cikin ruwa. Zabura ne zan fito ya maida ni, dole ne lif har sannan ido na a kulle yake. Ban san me yake ciki ba sai da na ji cikin ruwan ya shigo. Tattaro ne duka na ya sa ni a gaban shi. Rigar da ke jikina ta bacci ya cire ya jefar tsakar bayan, banda ba daman na kwana. Pant ɗina ya fara ƙoƙarin cirewa, na sa mai kukan shagwaɓa kawai saboda jin fuskar tasa tsakankanin ƙirjina ya sa ina wasa da su, dole na saka mai kuka na ban san me ba. Hakan sai sake jefa cikin nishaɗi, ya ƙara ƙaimi wajen watsi da pant ɗina. Shi ma kafin ya tattaro ni jikinsa kamar zai cinye ni ɗanya. Daga jiya zuwa na fahimci ko yaya ya taɓa ni zai jikina yana rawa. Yanzu ma haka ta kasance da ni. Tun na rikice masa wanda na gane hakan daɗi yake masa. Wannan dai ba wanka sunansa ba, sai dai a kira shi soyayya ko musayar shauƙi. Ruwa biyu muna kafin muka wanka na gaskiya na biye masa, ban san lokacin da muka ɗauka a nan ɗin ba. Yau na tabbatar Asad bai san ma wata kunya ba. Bai haɗa hanya da ita ba. Ko da muka fito daga bayin ina ɗaure da towel na bashi kaya kenan, na ji ya fisge shi. Ya jifa da shi ƙasa kafin ya ɗora ni bisa gado kamar ma baya cikin hayyacinsa. Abubuwan da yake min ni kaina ficewa ne cikin hayyaci na. Har na ta abubuwan da idan da a hayyaci na nake kunya kashe ni za ta yi. Sai ga ni ina kuka hawaye share-share, ba kuma dan komai ba sai dan duniyar da ya kai ni. Duk wani abu da ke fita a jikina sai da ya shanye tas jikina saboda ruwa kamar an jona min shock. Sai da jikina ya koma ba wani ƙarfi kamar ruwa ya ci ni, ko hannuna kasa ɗagawa ne. Ƙir zai rage bai je inda yake so ba. Ganin na galabaita ya sa ya ƙyale ni. Ɗauka ta ya maka ta toilet, wani wankan yi min sannan na yi tsarki. Har aka kawo mana breakfast ba mu sani ba. Ko kaɗan na kasa haɗa ido da shi, banda murmushi da tsokana babu abin da yake min. Ko da muka zo wajen breakfast ɗin, shi ya ta bani har na ƙoshi, sannan muka kira gida muka gaishe su. Ko nan da can bai matsa ba yana manne da ni a gida. Wayarsa ma kashe ta yi, ni ma dole ya sa ni na kashe tawa. Hira hidimar biki muka buɗe da shi, sai ga na saki jikina muna fira gwanin ban sha'awa. Sai ma mutanen gida suka kawo mana sauran kayana a lokacin da ya fita ya bar da su. Ta na shirya kayan aka yi da lefe na akwati 13 da ya min. Zinare kala huɗu ya sa min a lefen. Idan na tsaya fayyace muku lefen ba zan gama ba. Sai na da suka tafi na samu damar kiran Zainab don tun jiya da ta da na dan tun jiya tana raina. Ɗakina na koma na kira ta bayan na kunna wayar. Ta jima sosai tana ringin sannan ta ɗauka. Ya Murja, ina wuni? Ɗazu ina kira wayar taki a kashe. Lafiya lau amarya Abubakar, na ɗauka amarcin ya hana a kira ni. Sai kawai ta saka kuka, jikina yayi sanyi sosai. Na zauna bakin gado ina jin ta. Haka ta yi da na gare ta ki tsayawa yasa na fara lallashin ta. Ya Murja, wallahi Abubakar bai da imani. A'udhu billahi. Haba Zainab, mijin kike ce ma haka? Ya Murja, wallahi dan baki san halin da nake ciki ba ne ba. Na san ya Asad ba zai miki wannan muguntar ba wallahi. To sai ta bani sosai na tuna sadda na rasa nawa budurcin. Iya wuya sai da na shata. Bana jin ma Zainab ta sha kamar tawa tunda ita cikin kwanciyar hankali ne nace. Ki haƙuri Zainab, kowace mace haka take shiga wannan yanayin. Sai kin daure ki bar raki don Allah kar ya ga gazawarki. Tana kuka tace, ya Murja, har fa ɗinki aka yi min yanzu haka da ƙyar nake zama, bana jin daɗin komai. Ji ne kamar ne mata kuka nace. Ki haƙuri, in kina shiga ruwan zafi da ɗan gishiri kaɗan zai yi saurin warkewa. Wancan lokacin na fuskanci kaddara Zainab na fi ki shan wuya, amma kinga komai ya wuce. Ke ma zai wuce, zaki saba. Shawarwari na bata ne ta lallashin ta har ta shiru. Sannan na jata da fira sai da ya shigo muka sallama da ita. Ke da waye a waya? Mayar da ce kamar zan yi kuka na ce Zainab ce ba ta da lafiya, ji nake kamar ne mata kuka. Dariya yake janyo ne sa jikinsa yana shafa kaina ya ce, kwantar da hankalinki, ni ba zan kwantar da ke har ki rashin lafiya ba. To ya ma za a yi na kware ki idan zan ƙara gobe fa? Dukansa ne ta yi ga ƙirjinsa yana dariya. Na ga yana neman canza salon wasan ne sauran tashi ina cewa mu je ka taya ni aikin kicin. Ke wallahi ba wata sanwa da zaki har mu bar garin nan. Ki zo kawai mu yi firan mu in ji ɗuminki. Duk da kafafu nake yana cewa wallahi wayo kake mun, kaga an kusa magariba, kar ka ɓata mana alwala. Dariya kure yake yana biyo ne yana kwaikwayo na. Ai ban san na ruga a guje falo ba saboda ji ne zan nutse a cikin ƙasa. A sa tantirin mara kunya na shiga uku na shi kenan ni kuma. Biyo ne yana ta dariya, kuka na sanya mashi ina ƙaƙaro ƙwalla ina cewa wallahi ko ka daina jana ko na gudu gida. Ni ina jan ka ne irin haka iye? Dariya yake sosai ce ni ma ki jani mana, ai biki san ma nake cewa ba saboda baki hayyacinki.
Faɗa ne jikinsa ina kukan ƙarya na shagwaɓa. Tattara ne yana rungume ni yana min raɗa ga kunne. Na sake shigewa jikinsa. Bai fita ba sai da aka kira sallar magariba ya je masallaci. Bayan yin sallah na zauna jiran dawowarsa, shiru, sai zuwa can ya kira ni akan cewa kan na ji sa shiru ya je gida, daga nan zai biya ya taho mana da abin da za mu ci. Ganin zai dan jima bai dawo bai sana tashi dan yin wanka. Da ya ce dole sai na yi da shi. Na fito wanka ne na ji kiran wayata, ina duba na ga Mina ce. Murmushi kurin ina ɗaukan ina yar dariya na ce, "Amarsin yayanmu, sai yanzu aka samu lokacin tunawa da ni kenan?" Murya can ciki ciki ta ce, "Janna kenan, da alama ke kam ya Asad bai miki komi ba. In dai haka amarcin yake, Allah ya tsine masa." Ban san na zana ba saboda dariya da ta ciyo ne ta kyalkyalawa. Da ƙyar na samu abin cewa ina faɗin, "Haba amarsin yayanmu, wuya ai bata kisa, kuma wannan ciwon kowace mace in dai ta kan mutuncinta dole ne ta ji sa. Zaki warke har ma ki nemi ƙari." Allah ya tsare ni, wallahi ban ga abin da ke ciki ba, bazan banda azaba. Kai, me yake da wannan abin? Dariya kurin nake ina cewa, zaki ce na gaya miki ne. Ai ba dawama zafin yake ba, daman sai a hankali zaki saba wajen zai warke. Ki dai kawai, amma yayin kuɗin nan ko? Dai dariya kawai muka taɓa hira sannan muka yi sallama. Har tana cewa kar dai mu tafi ban zo mata ba, nace zan zo. Mamma na kira saboda ne mata ban gajiya, aiko tana ɗauka ta ce, "Diyata ta kaina, kina raina wallahi, ban so in kira ne in takura Asad." Cikin jin kunya na ce, "Kai mamma." Dariya ta ce, "Eh mana, to ya kuke, ya hidimar biki?" Lafiya lau mamma, ya gajiyar ku? Amarya ta zo gida, Allah ya tabbatar da alkhairi ya ba su zaman lafiya mai ɗorewa. Amin summa amin, tare da ku kuma. Komai dai lafiya ko ba wata matsala? Kaina ƙasa kamar tana gaba na ce, "Komai lafiya mamma, ina daɗi?" Yana gaida ki shi ma, gashi nan zaune. Ta bani muka gaisa da shi sosai har yana tsokana ta, sannan min nasiha sosai kan kanan ya ba mamma wayar. A dai kula da miji Janna, yanzu bauta zaki ba kama hannun yaro, komai yake so ki tsaya tsaf ki bashi muhimmanci, ki kuma ringa kula da jikinki, ki gyara jikinki, kin ji ko? Kar ki yadda ki zauna haka nan irin su Asad, ba a zama haka nan. Allah ya ƙara haɗa kanku ya ba da zuriya ta gari. Sosai ta min nasiha da shawarwari masu kyawu sannan muka sallama. Na shirya kaina, kalaman mamma suna sake dawo min da take cewa na ba da duk abin da yake so muhimmanci. Kar na wasa da haƙƙinsa, in kiyaye ɓacin ransa. Tabbas na san Asad ba abin da yake buri da buƙata sama da ni kaina. Kuma in har na ce zan hana shi, na ƙware sa, ban masa adalci ba. Iya yau kaɗai ya isa ya nuna min da kwantuwarsa a kaina. Jikina a sanye nake bi duka saƙo da lungu na jikina da wani azababben turare mai ɗaukar hankali. Ina tunanin yadda Rama za ta kasance, duk kauce-kauce na dole na bashi haƙƙinsa. Riga na saka iya gwiwa ta shirye-shirye, ana ganin pant ɗina, ban saka bra ba, rigar na da gidan breast cup. Rigar red color ce, ta yi masifar bin jikina, ta yi min kyawu, na zama kamar wata flower. Na ɗaura gashi na saki jela a bayana, ban saka kallabi ba, na bi jikina da feshin turare bayan na shafa powder da jambaki red. Ni kaina na san idan ya ganni haka kila sumewa zai, ban san na yi murmushi ba. Na koma gefen gado na ɗora ƙafata ɗaya kan ɗaya. Ina duba WhatsApp ɗina da saƙonnin masu yi min Allah sanya alkhairi. Ina jin darar motarsa gabana yake faɗi. Ina tunani har na shigowar sa falo. Daurewa ne ban ɓoye ba saboda kunya nake ji ya gani cikin wannan shiga. Gani nake yi zai ga kamar da ma jira nake yi. Bacin ni din zan sa shi farin ciki ne kawai, na san zai so haka. Buɗe ƙofa yana cewa, "Jan, shine kika ɓuya kin ji na shigo ko ba za ki zo ki tare ni ba ko?" Kasa ƙarasawa yana sakin da hannunsa ƙasa ya daskare. Inda yake tsaye soke kaina na ƙasa kamar zan sume, ji nake kamar katifar da ta buɗe na shige ciki don na huta. Dan ɗagowa ne yana kallon sa, na ga shi jingine da ƙofar kamar mara lafiya. Cikin wata lalatacciyar murya ya ce yana buɗe min duka hannayensa, "Please baby, come here, zo gare ni kar in suma daga inda nake." Ban san ma ne murmushi ba, ban Musa ba, na tashi a hankali na sando har na ƙarasa inda yake. Kasa ƙurin saye na ji kurin ya janyo cikin rawar jiki ya sanya ni jikinsa. Yana sakin wata da nauyin ajiyar zuciya. "Wayyo Allah na Jan, za ki kashe ni da wannan kwalliyar taki. Kin min kyau, kin masifar yi min kyau. Ban taɓa ganin ki cikin shiga da ta ɗauki hankalina ba da ruhina ba irin wannan ba. Please and please ki ringa min irin ta." Yesu ce yana magana yana shinshina ni yana lasar wuyana da fuskata. Kaji to ka tsaya mu ci abincin mana, ka daina wayyo. Inna mu please habibi, don Allah ka bari. Ɗauka ta yi kamar ɗiyar roba yana cewa cikin wani irin yanayi, "I'm sorry baby, ba zan iya cin komai ba. Ina ganin ki haka nan, kin ji ko? Ki min lamuni na gama cinye duk wata gaba da ke jikinki. Ko me kike son ci? Nemo sa ko ya kai birnin Sin ne." Jiya na rikice, tsoro ya shige ni, hankali na ya mugun tashi, sai nake ganin kamar zai mun da ƙarfi ne saboda yadda jikinsa ke wata irin rawa. Kuka na fashe da shi ina roƙonsa bayan ya kwantar da ni a gado na ce, Don Allah kaji ka tsaya, kaji kaga baka hayyacin ka, please kar ka mun da ƙarfi, zan ji ciwo fa, don Allah ka nutsu, ba guduwa zan yi ba." Daidai yake cikin wani yanayi sai da ya saka dariya ce yana tallaba fuskata, "Doyi shiru, ba zan miki da ƙarfi ba baby, ina son ki, ba zan so wahalar da ke ba. Ki Ke ce kika gigita ni, da a ce baki wannan shigar ba kila ba zan ruɗe har haka ba. Amma yanzu ki ma alƙawari zaki bani haɗin kai. Ba za ki kokawa da ni ba in kika bani dama.